Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Matan Kannywood da aka kore saboda bidiyon batsa, me yasa aka ƙi hukunta Maryam Booth bayan bidiyon ta ya bayyana? Kusan kowa a wannan duniyar baya son a ce ga wani bidiyon shi na ya bayyana, musamman ga wanda suke arewacin Najeriya, a inda mutunci ya fi komai. Hakan ya sa hukumomin arewacin Najeriya suka hukunta duk wanda ya ɗauki bidiyon sa na tsiraici sannan ya yaɗa. Amma shin me yasa aka ƙi hukunta Maryam Booth bayan bidiyon ta ya bayyana? Maryam Kyana. A shekarun baya jarumar Kannywood ta farko da bidiyon tsiraicin ta ya fara bayyana a duniya ita ce Maryam Kyana. Bobo ɗan canji shi ne wanda ya ɗauki bidiyon, sannan ta hanyar bidiyon ya yaɗu. Daga baya ya gudu ya je ya ɓuya, sannan ita ma jarumar a lokacin sai ta ɓuya saboda jami'an musulunci na Hizba sun fara neman ta ruwa a jallo. Tun daga wannan lokacin aka fara yi wa 'yan Kannywood kallon mutanen banza. A wannan yanayin aka sanar da ƙoƙarinta a masana'antar Kannywood tare da wasu jaruman Kannywood ɗin mata da kayi zargin su ne suka yi silar yaɗuwar bidiyon nata. Daga ƙarshe sai halayen nadama ya kwararo a idanun Maryam Kyana. Tun daga nan ta faɗa a zuci, ta sanar a fili cewa ta tuba, Allah ya gafarta mata, kuma ta ba masoyanta haƙuri cewa idan Allah ya so ba za ta kuma aikata laifi irin wannan ba. Inda daga ƙarshe wani daga cikin masoyanta ya aure ta har ta samu 'ya'ya biyar da mijin da shi. A wancan lokacin dalilin yasa aka kori Maryam Kiyana daga masana'antar fim shine wannan bidiyon da aka yi da ita da sanin ta aka yi shi. Sannan ba tirsasa ta aka yi ba, shine sila koranta da yasa aka yi. Safiya Yusuf, wata aka fi sani da Safara'u, ta samu wannan suna ne a wani shiri mai dogon zango na tashar Arewa 24 suke gabatarwa mai suna Kwana 90. A shirin an bayyana ta a matsayin natsatsiyar yarinya mai tarbiyya wacce ya kamata ta zamto a bar koyi a idanun jama'a. Wata rana sai aka waye gari aka ga bidiyon ta da tsiraici yana yaɗuwa a social media, wanda haka ya sa hukumar MOPPAN ta kore ta a Kano, sannan su ma Arewa 24 suka daina haska ta a shirinsu na Kwana 90. A wannan lokacin jarumar ta shiga mawuyacin hali a yadda ta bayyana ko fita ba ta iya yi a gida, sannan ta kara da cewa irin wannan bidiyon nata da aka gani kusan kowace daga cikin 'yan mata yanzu tana da shi a wayarta. Maimakon a ga ta tuba ta fito ta bayyana nadama akan wannan bidiyon nata na batsa, sai aka ganta tare da wani mawaƙi mai suna Mr. Fotu suna waƙa batsa tare. Hakan ya sa mutane suka ci gaba da yi mata kallon mallakata. Ita da babban hujjar da yasa aka kore ta shine wannan bidiyon nata da aka bayyana a duniya. Ita ta ɗauki bidiyon da kanta, sannan wasu na cewa saurayinta da turawa, kamar yadda ta ce wasu suna faɗa yadda aka yi da ita gidan BBC. Ita da ake mata kallon kamila a barkoyi a shirin Kwana 90, a ce ta yi irin wannan abun kunya. Maryam Booth, jarumar Kano Maryam Booth ta kasance jaruma ce a Kano tun tana ƙaramar yarinya, kasancewar mahaifiyarta marigayiya Zainab Booth, Allah ya ji kanta da rahama, tsohuwar jaruma ce a Kano. Wata rana an waye gari an ga bidiyon ɗacin ta da aka ɗauka yana yau a shafukan sada zumunta. Kusan mutane idan suka samu irin wannan abin sai su yi ta yaɗawa a social media, nan da nan kowa ya san labarin abin da ya faru. Jarumar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen fitowa ta bayyana yadda bidiyon ya fito. Da yake bidiyon an ga wani yana ɗaukar ta da bidiyo a halin tana tsirara. Da ta lura ana ɗaukar ta, ta yi maza ta je ta dakatar da ɗaukar.
A bayaninta ta ce wata ƙawarta ce ta ɗauke ta a bidiyon, kuma da ta lura tana ɗaukar ta a bidiyon, ta yi maza ta je ta ƙwaci wayar tata, sannan ta goge bidiyon. Ashe ta manta iPhone idan aka goge bidiyo za a iya kuma dawo da ita. Tambayar da mutane suka dinga yi a lokacin shine, shin me yasa ta bayyana tsiraicinta a gaban ƙawarta? Ana wannan yanayi aka ji labarin ta kai ƙarar mawaƙi Deezell kotu kan zargin ya yaɗa bidiyon ta na baɗa. Sannan wasu sun ce tsohon saurayinta ne. Ko ma dai menene dalilin da ya sa ita ba a kore ta ba shine wannan bidiyon da ya fito ba ita ce ta ɗauke shi ba, sannan ba da sanin ta aka ɗauka ba, hasali ma cin amana ta aka yi, saɓanin sauran da kansu suka ɗauki bidiyon ko da sanin su suka bari aka ɗauki bidiyon nasu. Hakan shi ya sa ba a kore ta a Kano ba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.